أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa na mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Lahadi, 12 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Kuma gaba yanzu sai in ji ina kuna sa ni ina yin shakka, Allah al-musta'an. Wanda shine daidai da ina jin yau 1 ga wata ko 1 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya, a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin ci gaba da wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, wanda jiya idan ba a manta ba mun fara farkon surar mu mai albarka, Suratu Maryam, kuma yau shine zama na biyu a cikin wannan sura mai albarka din. Jiya idan ba a manta ba muna dai tsaka da kissar da Allah madaukakin sarki ya buɗe mana wannan sura mai albarka da ita, kissar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, inda Allah madaukakin sarki yake hakaito mana yadda ya roƙi Allah daga falalarsa akan cewa ya azurta shi da ɗa wanda zai zamo magaji gare shi bayan babu shi cikin abin da yake na hidimar addini da jagorancin al'umma da kuma isar da saƙon Allah madaukakin sarki a ban ƙasa. Allah yana hakaito mana yadda addu'ar ta kasance da kuma menene abin da ya biyo bayan wannan addu'a, har muka zo da ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya, cewa Allah madaukakin sarki ya yi mawa Annabi Zakariya albishir da cewa an amsa mai addu'arsa, za mu azurta ka da ɗa, ɗa mai suna Yahya, wanda yake gabanin haka ba mu saman mushi takwara ba ta fuskar suna, ko kuma ba mu saman mushi wanda ya yi shige da shi ba. Muka ce ta malamai sun yi magana ta fuskar cewa yanayin da aka samu Annabi Yahya bayan dukkanin wasu dalilai da za su sa ɗan adam ya sa rai da cewa zai samu ɗa sun ƙare ga Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam a matsayinsa na namiji, sannan kuma a matsayin matarsa da take bakarariya, amma kuma Allah maɗaukakin sarki ya samar da shi. Kuma ina jin a daidai wannan gaba ne lokaci ya cimma ayoyin da suka biyo baya, kuma yanzu shine za mu tashi a kansu insha Allahu ta'ala. Duk da malama ta karanta mana su jiya, ayoyi guda biyu, malama insha Allahu za a maimaita mana sai mu ji menene abin da suke kunshe da shi. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Bayan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana albishir ɗin da ya mawa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam cewa zai azurta shi da ɗa wanda yake mai suna Yahya. Wannan ɗa Allah maɗaukakin sarki ya ba shi falala a cikin wannan magana ta fuskoki guda biyu. Fuskar cewa Allah maɗaukakin sarki shine ya jibinci raɗa mawa wannan ɗa ɗin suna, domin tun kan a haife shi, tun kan a same shi ta fuskar mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin cikinta, Allah maɗaukakin sarki ya riga da ya ambace shi da sunan da wannan ɗa zai zamanto yana da shi. Kamar yadda kuma Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da suna wanda wani bai gabace shi da wannan suna ba. Wannan ma wata falala ce da Allah maɗaukakin sarki ya ƙara a kan wannan ga Annabi Zakariya, ma'ana ba iya abin da ya roƙa Allah maɗaukakin sarki ya bashi ba. To sanda aka yi mishi wannan albishir ɗin sai yake cewa qala rabbi anna yakunu li ghulam, ya ubangiji na, ta ƙaƙa ne, ta yaya ne zan samu ɗa? Wa kanat imra'ati aqira, Alhali kuwa matata ta zamto bakarariya ce, ma'ana ba ta haihuwa. Wa qad balaghtu min al-kibar itiya, ni kuma gashi na yi tsufa, tsufa din ma irin na tukub wanda yake ma'abocinsa ba zai sa rai da samun haihuwa ba. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce hadha ta'ajjubun min Zakariya. Wannan magana da Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam yayi magana ce da take kunshe da mamaki. Hina ujiba ila ma sa'ala wa bushira bil walad, lokacin da aka amsa mishi akan abin da ya tambaya, aka bashi amsa da cewa ga albishir nan Allah Maɗaukakin sarki ya maka na samun ɗa. Fa fariha farahan shadidan, malam ce sai farin ciki, farin ciki mai yawa. Wa sa'ala an kayfiyati ma yuladu lahu, sai yake tambayar ta wace hanya ne, ta yaya ne, ta ƙaƙa ne za a samu wannan ɗaɗin. Ma'ana ba tambaya bace ba yake yi ta shakka, ba tambaya bace ba yake yi ta yana tunanin ɗar cewa ɗan ba zai samu ba, sai dai tambayar da yake yi shine, ya Allah Maɗaukakin sarki, ta wace hanya ne zan samu wannan ɗa? Malam ya ce wal wajhu alladhi ya'tihi minhu alwalad, ta wace fuska ne wannan ɗa zai zo masa? Ma anna imra'atahu kanat aqiran lam talid fi aw min awwali umriha ma'a kibariha. Malam ya ce tun da kasantuwar cewa matarsa tun a lokacin da take matashiya bakarariya ce, to ina ga kuma yanzu da ta tsufa? Kun ga kenan bayan tsufansa da rauninsa, sannan bayan kasantuwar matar bakarariya, kuma yanzu gashi ta girma. Don da ko mai haihuwa ce, idan shekarun girma suka zo mata, haihuwar za ta yi ne, za ta tsaya. Wa ma annahu qad kabura wa ata, ay asa azmuhu wa nahula wa lam yabqa fihi laqahun wala jima'. Malam ya ce ma'ana bayan kasantuwar wannan sifa a matarsa, sannan shi ma ɗin karan kansa ya girma, ya tsufa, ya yi tsufa irin na tukub. Don haka ba yi da wani abu da ya rage a tattare da shi na karsashi da namiji zai iya samu ta fuskar abin da ya shafi mu'amalar iyali, ballantana a tunanin za a samu rabo na zuriya. To mana ya ƙoƙarin bayyana mana menene ma'anar itiya, ya kawo a ƙarshen magana ya ce nuhulul azmi. Abin da ake nufi da itiya shine ƙashin mutum ya zamanto ya yi rauni, ba yi da ƙarfi. Shi yasa a can a farko za mu ga da ya fara wasafta kansa lokacin da yake addu'a cewa ya wahana al'azmu minni, ƙashina ya riga da ya gajiya, ya yi rauni. Sai malamai suka ce to me yasa maganar ƙashi ɗin nan ta fara? Saboda ƙashi shine asalin ƙarfin ɗan adam. Lokacin da ɗan adam yake ji da ganiyarsa, to ƙasusuwansa suna lafiya Guidiguir. Amma duk sanda aka zamanto ƙashin ɗan adam ya fara rauni, to ko ba yi da wani ciwuka a jikin shi, zaka gani wannan ɗan adam ɗin rauninsa ya bayyana a zahiri. Inda yana tafiya da sauri tauri, zai dawo bi me a hankali. Inda yana ɗaukan kaya masu nauyi, zai dawo yana ɗaukan kaya saffa saffa daidai da wanda abin nan ɗinsa zai ɗauka. Da haka itiyan kamar ƙoƙarin wasafta wannan tsufan ne a matsayin tsufa ne na tukub. Shi yasa malam ya ce wa zahiru annahu akhassu min al-kibar. Ba magana kawai ka ce ya zama tsoho ba, kamar dai mu a Hausan can a ce tsufa tukub, domin in kika ce wane tsoho ne, wane ya tsufa, da bambanci da ke ce wane ya tsufa tukub. Duk wanda aka ce ya tsufa tukub, to ya kai ƙarshen rauni da ɗan adam yake zai iya kaiwa. Don haka sai ya zamana cewa yana tambaya ta yaya ne kaifiyar da Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi da wannan ɗa, duk da yake cewa ga waɗannan abubuwa da suka kewaye shi. Al'allama As-Sa'di rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa yake cewa wa ka'annahu waqta du'a'ihi lam yastahdir hadha al-mani'. Malam ya ce kai ka ce lokacin da yake yin addu'a bai halarto waɗannan abubuwan da za su iya zamantowa to gaciya ne gare shi gurin riskar wannan abin da yake addu'a game da shi ba. Li quwwatil waridi bi qalbihi. Malam ce saboda irin ƙarfin da yake yana ɓuɓɓugowa daga zuciyarsa. Ma'ana duk da wannan raunin da yake da shi, duk da wannan dalilai, amma bai gaza ya roƙi Allah ba. Saboda yaƙinin da yake da shi da kyautatawa Allah Maɗaukakin sarkin zato da yake da shi, sai ya roƙi Allah kamar wani abu ne wanda yake mustahil ya faru a ɗabi'a ta ɗan adam. Amma saboda yaƙininsa da Allah, da imaninsa ga Allah, da kyautatawa Allah da zato, da kuma tabbaci da yake da shi na cewa Allah bai taɓa taɓar da shi akan abin da ya roƙa ba, shi yasa sai ya roƙi Allah ɗin duk da waɗannan dalilai ɗin. Wa shiddatil hirsil azimi ala alwalad, sannan kuma da tsananin yanda yake Ma'ana yana kwaɗaituwa zuwa ya ga ya samu wannan ɗaɗin. Kusan ɗan adam lokacin da ya zamanto yana da wani buri, ko da ga wasu matsaloli a gefe akan wannan burin nasa, idan har burin yana da shi mai tsanani a zuciyarsa, za ta hana shi ganin waɗannan matsaloli ɗin. To amma sanda aka samu wannan abun kuma, sai kuma a dawo hayyaci, sai a fara tunanin, to ya aka yi aka shallake kaza, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Kina neman wani matsayi, wannan matsayin ta iya yiwuwa ya miki nisa ta fuskar riskashi, ta iya yiwuwa ba ki da wata hanya, ba ki da wata wasiƙa da za ta riskar da ke zuwa ga wannan matsayin, amma cikin hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki sai kika samu wannan abu. Sanda kika samu, zaki farin ciki, zaki murna, watakila aiki da ke nema an kira ki, an baki ofa, an ce to daga nan sanda kika riƙe dahir, sai kuma ki ce, to ni yaya ma aka yi ma na riski wannan? Yanzu zaki tambayi me labari. Amma sanda kike nema, watakila waɗannan matsalolin bai zamo lallai su hana ki ko su baki raunin wannan neman da kike so ki ba. Allah ya sa misalin ya fito. Da haka lokacin da Annabi Zakariya yake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, ya roƙe shi ne daga zuciyar shi da yaƙinin da yake da shi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sanda kuma aka amsa mishi, to a lokacin sai ya fara hango, to ai ga kaza, ga kaza, ga kaza, to ya za a yi wannan abin ya zamanto ya abin nan ya samu. Al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi yake cewa istifhamu Zakariya istifhamu istikhbarin wa isti'lam. Tambayar da Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam yayi tambaya ce wadda take ta neman sani, ta neman a bashi labari, li'annahu la ya'lamu hal Allah ya'tihi bil waladi min zawjihi al-ajuz ala kibari sinniha ala sabili kharq al-'ada. Yace domin shi bai sani ba ne ba, shin Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi wannan ɗa ne daga wannan mata ta da take bakara girma, sai ya zamanto an yi wani abu wanda yake ya saba ma wa al'adar yau da gobe da aka saba gani a jinsin ɗan adam, aw ya'muruhu bi an yatazawwaja shabbatan, ko kuma Allah zai mai umarni ne da ya auri wata mace wadda take matashiya, wadda take mai haihuwa, da za ta iya haifa masa wannan ɗaɗin, aw yaruddahu ma shabbaini, ko kuma Allah zai dawo da su da shi da matar ne ga baki ɗaya su zamo matasa. Malam ya ce fastafhama anil haqiqati li ya'lamaha. Annabi Zakariya sai ya tambaya domin ya san haƙiƙanin menene yanzu abin da ke gabansa, domin ya fahimta. Ma'ana tambaya yayi, shin matar za ta da matashiya ne, ko kuma wata za a mun umarnin aura, ko kuma da ni da ita ga baki ɗaya, ko kuma a haka za ta haifi ɗan a wannan yanayin da take ciki, domin ya zamanto wani abu ne kai ka ce kamar magic da ake cewa, ko ma'ana abu wanda ido bai saba gani ba zai faru da tsufan nata da kasancewar ta bakarariya kuma ta haifi wannan ɗan. Wannan maganar da Al'allama Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi yayi magana ce wadda take mai matuƙar kyawu da za mu fahimci wace irin tambaya ce Annabi Zakariya yayi mawa Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da aka mishi wannan bisharar, domin kar wani mai fahimta ya fahimci cewa tuhuma yake yi ko kuma shakka yake yi cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai azurta shi da ɗan shi yasa ya wannan tambaya. A'a, ba tambaya bace ba ta shakka, tambaya ce ta neman sani yaya za a yi wannan abin ya faru. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. To sai yake cewa da shi, ai an ce ga Zakariya, kadhalika qala rabbuka, kamar haka Ubangijinka ya faɗa, huwa alayya hayyin, cewa shi wannan mai sauƙi ne a wurina. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗin wannan azurta ka da zai yi da ɗa a wannan yanayi abu ne mai sauƙi, saboda me? Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, kai ne fa wannan wanda na halicce ka gabanin haka ɗin nan, bayan ka kasance babu kai. Khalaqtuka min al'adam, ya kai dan adam, na halicce ka daga babu, na samar da kai. Shin samar da abu daga babu shine mai wahala, ko kuma tsirar da shi ko tsorutar da shi a jikin abin da yake dama gashi? Samar da shi daga babu shine abin da yake yafi wahala, kuma shine abin da yake zai zamanto wanda ɗan adam ya kamata ma ya tsaya yayi tsayi yayi tunani. Allah Madaukakin Sarki ya ce hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Bayan kwata-kwata ka kasance ba abin ambato ba, babu kai bari ya ambace ka, sai aka samar da kai. To wanda ya fi wahala akan abin da za a zo a ce za a tsire shi, za a alakanta shi da wani samamme domin ya zamanto cewa shi ma nasil ne ya ci gaba, ma'ana zuriya ce ta ci gaba, wanzuwa ce ko gudana ta wannan halitta ɗin.
Da haka a nan kamar Allah Maɗaukakin sarki yana bashi wani assurance ne na cewa abinda ka nema za ka samu, abinda muka gaya maka zai faru, ba wani abu ba ne ba mai wahala. Da haka kai dai ka yi ne, ka zuba ido ka ga yaya wannan abin zai faru. A cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki qala kadhalika, faɗin cewa kamar haka ne, malamai masu tafsiri suna magana akan cewa me ake nufi da kazalika, kamar haka. Sai wasu suka tafi da cewa ishara ce Allah Maɗaukakin sarki yake yi akan maganar Zakariya, cewa kamar haka duk da wannan dalilai ɗin nan da ka ambata, haka ɗin Allah Maɗaukakin sarki zai baka waɗannan wannan ɗaɗin da ya gaya maka. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, kamar haka Allah Maɗaukakin sarki yana nufin cewa eh, al'amarin haka yake, zan baka, zan azurta ka da ɗa, lamarin haka yake, ɗan nan Yahaya da na gaya maka zan azurta ka da shi. Ma'ana yanda maganar nan take tun farko ta albishir ɗin da muka maka, kamar haka dai al'amarin yake, za a haifi ɗan a wannan yanayin. Yanda ka wasafta yanayin da kake ciki kai da matarka, kazalika, kamar haka ne za a zamanto a cikin wannan yanayi ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da ɗaɗin, kuma wannan huwa alayya hayyin, malam ya ce yasirun sahlun ala Allah, mai sauƙi ne, ba wani abu ba ne ba mai wahalarwa a gurin Allah Maɗaukakin sarki, tunda shi ne asali ya tsawarwurtar ya samar da halittar ɗan adam, ya ƙage ta tun daga babu. To yanzu an gama bashi ne tabbaci na cewa wannan abu zai auku. Malama, mai Allah Maɗaukakin sarki ya ce?
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا.
الحافظ ابن كثير رحمة الله يتي يقول تعالى مخبرا عن زكريا، الله مدوكاكين سركي yana ci gaba da bamu labari game da Zakariya alaihi salatu wassalam. Qala rabbi ij'al li aya, cewa shi Zakariya ya roki Allah madaukakin sarki, ya Allah, ka sanya mini wata alama mana da zan gane wannan al'amarin ya auku ko wannan al'amari ya kusanto. Ma'ana tun da an bashi dai a dunkulallen baki, still yana neman Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wani abu da zai alamta mishi ya san cewa wannan al'amari zai auku. Malam ya ce ai alamatan wa dalilan ala wujudi ma wa'adtani, ka bani wata alama, wata hujja wadda za ta nuna min, wadda za ta tabbatar min, wadda za ta haska min cewa ga wannan abin da ka alƙawaranta min gashi nan ya tunkaro ni. Litastaqirra nafsi wa yatma'inna qalbi bima wa'adtani, domin zuciyata ta nutsu, hankalina ya kwanta ga abin da yake kayi min alƙawarinsa. A nan dai za mu ƙara tabbatarwa ba magana ba ce ta shakka. Ɗan adam lokacin da kai mai alƙawarin cewa zan baka kaza, karki damu, zan baki kyautar gida, Allah ka lokacin da zan ba da malama. Idan na ce zan baki kyautar gida, za ki yi godiya, za ki yi munna, amma a ɗabi'a ta ɗan adam ko baki ɗaga baki kin ga ba, zuciyarki za ta ce to yaushe? Domin ka wannan shine cikar farin cikin, yaushe wannan abin zai zo hannu, yaushe ne zai zamanto mu'ayanar na gani ƙiri da muzu, ba labari ba, ba sa rai ba. To irin haka ne tambayar da ke, ya Allah, ga yamin wata alama wadda idan wannan al'amari zai auku zan gane cewa gashi nan. Sai wasu malamai suke cewa ana nuna maka cewa abin da ya shafi lamarin haihuwa da me yake kunshe da ita na ɗawainiyar goyon ciki da sauransu, Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ba yi da khibra a kanta, domin ba a taɓa yi ba a gidansa. Shi sa sai yake tambayar Allah, Allah ya nuna mai wata alama. Wasu kuma suka ce a'a, ko da ya sani, kasantuwar al'amarin nasa ya zo a wani yanayi na musamman, shi sa yake roƙon Allah a gaya mishi, domin ta iya yiwuwa yanda al'amarin yake na musamman, shi ma haka aukuwar shi zai zamo na musamman. Da haka sai roƙi Allah Maɗaukakin sarki da cewa ya sanar da shi ya za a yi ya san wannan abin. Suka ce kamar haka ne irin yadda Ibrahimu alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki cewa rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da cewa ya nuna masa yanda yake rayar da matattu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce baka yi imani ba? Ya ce na yi imani, lakin ne Liyatma inna qalbi, domin zuciyata ta samu nutsuwa, domin in ƙara samun tabbaci, in ƙara sakankancewa cikin abin da yake na yadda da shi. Da haka shi yasa ya roki Allah Maɗaukakin sarki da cewa rabbi ja'alni aya, ya Ubangiji, yaya ne ka bani wata alama, ka sanya min wata alama wadda yake matata idan ta samu juna biyu zan gane cewa ta samu wannan juna biyu, domin zuciyata ta samu nutsuwa, domin zaƙuwar da nake da ita ta ragu ta tunanin yaushe ne yaushe ne yanzu in gani wannan abin ya fara aukuwa ko an ɗauki hanyar samun wannan abin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce qala ayatuka, ka sani cewa alamar da za ka gane ita ce Allah tukallima nasa thalatha layalin sawiya. Malam ya ce tahbisa lisanaka anil kalami thalatha layalin wa anta sahihun sawiyyun min ghairi maradin wala illa. Wannan alama taka ita ce zaka kame daga yin magana ga mutane, zaka ji ka kasa yin magana da mutane tsawon darare guda 3, alhalin kana mai cikakkiyar lafiya, ba tare da wata matsala ta same ka ba, ba tare da wani ciwo ba, ba tare da wata illa ba. Ma'ana za ka wayi gari kawai ka ji ne harshenka shiru, babu magana. To sanda ka samu wannan yanayi kada ka tsorata. Kun ga an ƙara bashi wani aminci da nutsuwa. Kar ka tsorata ka ɗauka wata lalura ce ta same ka yanzu ba za ka iya yin magana ba ne ba. A'a, alama ce, kuma alaman nan ga adadin lokacin da za ta ɗauka kafin ya zamanto cewa ta gushe, shi ne tsawon kwana 3. Kun ga dai aminci bayan aminci Allah Maɗaukakin sarki yana ta ba ma wa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam na cewa za ka kasance a wani yanayi, to yanayin kar ya baka tsoro, ga ma iya tsawon lokacin da za ka kasance a cikin wannan yanayin domin ka shirya mishi ka samu nutsuwa a ciki. A can cikin surat Ali Imran Allah Maɗaukakin sarki cewa qala rabbi ij'al li aya qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. Ba za ka yi magana da mutanenka ba, ba za ka furta wani abu akan harshenka ba, ba za ka yi magana irin wadda ka saba yi ba tsawon yini guda 3, sai fa ishara, sai alama, sai nuni, shine abin da za ka yi. Da waɗannan ayoyi guda biyu idan muka kalle su za mu ga a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce salasa layalin, a can kuma Allah ya ce salasata ayyamin. Shin akwai cin karo da juna kenan a tsakani? Malamai suka ce babu cin karo. Salasa layalin darare guda 3, salasata ayyamin da yininnikansu guda 3. Don haka kwanakin cikakku ne, kwana 3 dare da yini, ba yini kaɗai ba, ba dare kaɗai ba. Shi yasa a wasu malaman da suka tafi da sawiyan a nan gurin wai yana nufin yana da alaƙa ne da layalin, salasa layalin sawiya, ai kwanaki guda 3 cikakku dindin za ka yi ba kai magana ba. Sai wasu suka ce a'a, salasa layalin ai kwanaki guda 3 za ka kasance ba kai magana ba alhalin kana cikin ƙoshin lafiya. Kun ga waɗanda suka ce sawiyan sifa ce ko kuma hal ne na abin da ya shafi layalin, sai ya zamanto ma'anarsu ta ƙarfafa ta fuskar ga a nan Allah ya ambaci dare, can Allah ya ambaci yin, sai ya zama kwana 3 ne cikakku babu ragi. Wanda kuma suka ce sawiyan ana nufin alhalin kana lafiya, su ma dai ba su kubce ba, domin Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ba wata lalura ba ce ba ta hana shi yin wannan magana ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara ya nufa ya sanya cewa wata alama da zai kasance ba zai yi ma zai gane cewa matar shi ta shiga cikin wannan yanayi na cewa juna biyu ba. Da haka salasa layalin ai darare guda 3 tare da yininnikansu a jere da juna, ba tare da kubcewa ba, ba tare da wani abu ya raba tsakani ba, ko wasu kwanakin sun shiga tsakanin waɗannan kwanaki, ba kuma tare da cewa kana da wata illa ta kurumta ko ta rashin magana ko ta bibanta ko wani abu wanda yake zai hana ɗan adam ya ɗaga harshen shi ya yi magana ba, sai dai ya yi nuni wanda yake shi ne isar da saƙon nasa. To me Allah Maɗaukakin sarki ya ce?
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, sannan Zakariya ya fito ga mutanensa daga gurin ibada. Al-mihrab wuri wanda aka keɓance shi domin yin ibada. Ta iya yiwuwa ya zamanto masallaci, ta iya yiwuwa ya zamanto wani guri ne dai wanda an keɓance shi a gini da tsari da yanayi, ba a raɗa masa kuma bai amsa suna na masallaci ba, amma keɓantaccen guri ne da ma'abocinsa ke zuwa ya je ya yi ibada ya gana da Allah Maɗaukakin sarki, shine al-mihrab. Da haka Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya fito daga wurin ibada yana mai yi wa mutanensa ishara. Fa auha ilaihim. Kun ga ma'anar auhiya da muka tattauna ina jin satin da ya gabata, na cewa alwahai yana zuwa da ma'ana ishara bi jarihatin min aljawarih, mutum yayi wani nuni da wani ɓangare, wata gaba ta jikinsa, yana mai isar da wani saƙo wanda yake harshensa bai furta ba, yana amsa sunan alwahai, ma'ana ne al-ishara. Da haka fa auha ilaihim ay fa ashara ilaihim, fa ashara ila qaumihi, sai yayi nuni ga mutanensa isharatan khafiyatan sari'atan. Malam ya ce ishara wadda take koyayya, ma'ana ba magana yayi a furtawa ta harshe ba, sannan khafiyat sari'atan kuma cikin sauri, ma'ana ba wai dogon yanayi ya ɗauka yana wasafta musu ko yana musu wannan nuni ba. Ya yi musu nuni da me? An sabbihu bukratan wa ashiya, cewa su ambaci Allah Maɗaukakin sarki, su yi tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki a safiya da maraice. Malam ya ce ai muwafaqatan lahu fi ma umira bihi fi hadhihi al-ayyam ath-thalathati ziyadatan ala a'malihi, cewa yayi mawa mutanen nan nasa umarni ne akan cewa su yi tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki a safiya da maraice domin su dace da abin da shi ma aka yi masa umarni a kansa na cewa ya tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki a safiya da maraice. Ma'ana ya ƙara akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa umarni wanda shi kaɗai aka yi mawa, sai ya umarci wanda suke tare da shi su ma su yi wannan abin, saboda neman kusanci ne da Allah Maɗaukakin sarki, ba baƙuwar ibada ba ce bai ƙirƙiro. Da haka su taya shi, saboda me za su yi wannan? Shukran lillahi ala ma aulahu, domin nuna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ko ya nuna mishi. Wannan ita ce magana wadda malamai suka tafi tafiya akan cewa fa ashara ilaihim, ma'ana fa auha ai fa ashara, ya musu nuni. Sa'ilin da akwai wata riwayar da aka hakaito daga Mujahid bin Jabr inda yake cewa ai kataba lahum fil ardi, abin da ya faru fa auha ilaihim ai rubutu yayi musu a ƙasa na cewa gashi ku yi tasbihi a safiya da maraice. Ala ayyi halin, Allah ya nuna mana dai bai karya dokar Allah ba, ba magana yayi da bakinsa ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya hane shi da yin wannan maganar, ko dai hani na cewa kar ka yi, ko kuma Allah ya hana gaban da suke ɗaukan nauyin magana a gurin ɗan adam su magantu ga Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam a cikin waɗannan kwanaki. Yabqa a wannan daidai gabar sai mu ce to Allah Maɗaukakin sarki tun daga sanda ya fara mana magana, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, qala qala, ana ta cewa to wai waye ya ce din? Ga dai in Annabi Zakariya inda ya ba da amsa mun fahimta, amma a nan gurin qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, qala kaza qala kaza ɗin nan wane ne wanda yake ce mawa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam? To malamai sai suka yi maganganu akan wannan. Wasu malaman suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da mala'ika ne wanda yake ya isar masa da wannan saƙo gare sa ta fiskar wahayi, domin ga can a cikin surat Ali Imran da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fanadathu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, sai mala'iku suka ambace shi suka kira shi alhalin yana tsaye yana sallah a gurin ibadarsa, anna Allah yubashshiruka bi Yahya, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana maka albishir da Yahya. Wannan sai ya nuna mala'iku ne Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Duk da malamai suna magana akan mala'iku, ba wai mala'iku ne masu yawa ba, a'a, mala'ika wanda yake mukallafin bil wahyi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko sa da wahayi.
Ko kuma wasu mala'iku keɓantattu Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa domin su zo su yi mishi wannan magana ɗin, sai ya zamanto min babu itlaqil ami ala khas, an ambaci mala'ika ne jinsin mala'iku ta fuskar ambatan takaitacce gamamme, amma ana nufin takaitacce, domin ba wai dukkan mala'iku jinsin mala'iku Allah ya aiko masa ba, wasu mala'iku ne, ko ma ta iya yiwuwa mala'ika guda ɗaya ne, amma sai Allah ya ambaci wannan da suna mala'ika saboda me? Saboda dai a daga cikin jinsin mala'ikun dai Allah ya aiko. Da aiwa mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, wanda shine mukallafin bil wahyi da Allah madaukakin sarki akwai masa. Kuma wannan magana kamar haka dai al'allama Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi ya tattauna ta a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan. Al-Wahidi a cikin tafsirinsa Al-Basit shi ma ya kawo wannan magana, wanda yake cewa har ya jingina ta ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu da sauran magabata na ƙwarai a babin tafsiri, inda suke magana cewa annal munadi Jibril wahdahu, cewa wanda yake magana ɗin nan da shi ba kowa ba ne ba illa mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam shi shi kadai. Allah ya ce al-mala'ika ne min babin ambaton jinsin mala'iku ɗin, amma ba wai ana nufin mala'iku gabaki ɗaya ba. Don haka wannan tattaunawa ta gudana ne tsakanin Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam da kuma mala'ikan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa domin isar da wannan saƙo. Ta iya yiwuwa mala'ika Jibrilu ne, ta iya yiwuwa wani mala'ikan ne na daban, ta iya yiwuwa a tare da mala'ika Jibrilu akwai wasu mala'ikun waɗanda suke sun zo tare da shi domin su isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Don haka dai fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, sai ya fito zuwa ga mutanensa daga wannan ɗaki na ibada ko wannan wuri na ibada da ya kasance yana ya keɓance a ciki. Fa auha ilaihim, sai ya musu nuni, ya yi musu ishara, ya isan musu da saƙon cewa an sabbihu bukratan wa ashiya, cewa ku ambaci Allah Maɗaukakin sarki a safiya da maraice. Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa wa qad yajuzu fi hadha al-mawdi' an yakuna ana bihi at-tasbih alladhi huwa dhikrullah, cewa ta iya yiwuwa a daidai wannan gaba din, a daidai wannan bigire din, ya kasance ya ba da kulawa ne ta musamman ga tasbihi wanda yake ambato ne na Allah Maɗaukakin sarki. Fa yakuna amarahum bil faraghi li dhikrillahi fi tarafay an-nahari bit tasbih, sai ya zamanto ya musu umarni da cewa idan tarafayin nahar, ma'ana ɓangare na yini da safiyarsa ƙarshe, ɓangare na ƙarshe na yini, safiya da maraice kenan, ya musu umarni da zaman cewa su keɓanta su ba da wannan lokacin khususan domin me? Tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa yajuzu an yakuna ana bihi sala, ta kuma iya yiwuwa ya zamanto cewa ba tasbihi na ambaton Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ba, sallah yake nufi su yi a wannan lokaci, sai ya zamanto fa yakuna amarahum bis salati fi hadaini alwaqtayn, sai ya zamanto yayi musu umarni da su sallah ne a waɗannan lokuta guda biyu, ma'ana farkon yini da kuma ƙarshen yini. Wannan tuna fassara ce da Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi ya kawo ta, wadda yake ƙara nuna ya juzu, domin at-tasbih yana iya zuwa ahyanan da ma'ana as-sala. As-sala tana iya zuwa wani lokaci ana nufin at-tasbih ko ambaton Allah ko addu'a ko neman gafara a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, kada ka ƙara yin sallah akan wani daga cikin su. Allah madaukakin sarki yana hana manzo sallallahu alaihi wasallama cewa yayi wa munafikai addu'a, sai aka yi amfani da as-sala a madadin addu'a, kamar yadda yake ɗaya daga cikin aujuhu ɗin tafsirin. Almuhim, at-tasbih yana iya zuwa da ma'anar sallah. Da haka Ibnu Jarir rahmatullahi alaihi sai ce ta iya yiwuwa tasbihi dai wanda muka sani, wanda yake sunansa ambaton Allah, shine aka musu umarni da su yi, shine Annabi Zakariya musu alama da su yi a safiya da maraice. Ta kuma iya yiwuwa sallah ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama ya yi wa mutanensa ishara da cewa su aikata ta a farkon yini da kuma farkon maraice. Wannan kuma in yana ƙara nuna mana da maraice, yana ƙara nuna mana cewa an so Musulmi ya yi ba iya bakin ƙoƙarinsa na kasancewa ya buɗe yininsa da ambaton Allah da zikiri da tasbihi, sannan kuma ya rufe yininsa da wannan ɗin dai. Shine sai malamai suka ce salloli ne guda biyu wanda babu nafila a bayansu mu a shari'ar mu. Sallar asubahi ba a yin nafila bayan ita, sallar la'asar ba a yin nafila bayan sallatatta. Abinda za ka yi shine me? Ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Kuma a wurare daban-daban Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana umarninsa ta fuskar yin umarni ko ta fuskar kwaɗaitar da mu ko kuma ta fuskar nuni da cewa wannan ibada ɗin ta ambaton Allah a safiya da maraice hali ne na nagartattun mutane. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa sabbih bil ashi wal ibkar واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Malamai suka ce ashe wanda bai ambatan Allah madaukakin sarki a safiya da maraice ya nuna yana cikin gafalallu. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa salatu wassalam ya yi mawa mutanen nuni da cewa su yi ambaton Allah Maɗaukakin sarki a safiya da maraice ko kuma su yi sallah a safiya da maraice domin su zamanto sun taya shi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da ni'ima. To bari mu ji menene kuma abin da ya faru.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa. Ya Yahya, ka riƙi littafi da ƙarfi, ka riƙi wannan littafi da muka baka da ƙarfi. Wa atainahu al-hukma sabiyya, kuma muka bashi annabci tun yana ƙarami, tun yana ƙananan shekaru. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce wa hadha aidan tadammana mahzufa. A wannan guri an samu wani abu, wannan bayani ya ƙunshi wani bayani wanda yake an shafe shi. Taqdiruhu, taqdirin bayanin shine annahu wajada hadha al-ghulam al-mubashshar bihi, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya azurta Zakariya alaihi salatu wassalam da wannan ɗa da aka yi masa albishir, wa huwa Yahya alaihi salatu wassalam, kuma shine Yahya alaihi salatu wassalam. Wa anna Allah allamahu alkitab, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi wannan ɗaɗin, wato Yahya alaihi salatu wassalam, an sanar da shi littafi. Wa huwa at-tauratu alladhi kanu yatadarasunaha fi ma bainahum. Malam ya ce wannan littafi ba wani littafi ba ne ba illa at-taura da ya kasance suna mudarasarta a tsakaninsu, suna koyanta, suna karanta ta, suna aiki da ita, suna bibiyarta. Wa yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbar. At-taura a wannan lokaci ita ce littafin da annabawa suke yin hukunci da ita, waɗanda yake sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, lillazina hadu, ga waɗanda yake sun shiryu, ana gaya musu ga abin da attaura ta ƙunsa na hukunce-hukunce, ga abin da attaura ta ƙunsa na shari'a, war rabbaniyuna wal ahbar, kamar yadda yake waɗanda suke malamai daga cikin wannan al'umma ɗin suna riƙo da ita, kamar yadda yake masu bin addini sau da ƙafa, masu tarbiyyantarwa a cikin al'umma, masu nuni suna riƙo da ita dai wannan attaura ɗin. Mala ya kawo wannan maganar ta fuskar cewa abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da khudhil kitaba bi quwwa, ai an sanar da Yahya abin da ya shafi attaura, kuma an mai umarni da ya riƙe wannan abin da aka azurta shi da shi riƙo na gam, riƙo na muhimmantawa. Sa'ilin da bayan wannan magana ta mala ɗin, Akwai wasu malaman na tafsiri, kamar yadda Imam Mawardi rahmatullahi alaihi ya hakaito a cikin tafsirinsa An-Nukat wal Uyun, cewa littafin a nan gurin ba At-Taura ba ne ba, Suhufi Ibrahim ake nufi, domin a wannan lokacin shine littafin da suke yin shari'a da shi. Almuhim, Allah ya ce mana littafi. Wane littafi ne? Allah bai ambata mana sunansa bi ainihi ba, domin ta iya yiwuwa a cikin hakan babu wata fa'ida mai girma. Abin da yake fa'idar mai girma shine mu san cewa Allah ya sanar da shi littafi, littafin kuma daga wa yake? Daga Allah Maɗaukakin Sarki. Littafi ne wanda ya ƙunshi hukunce-hukuncen addini da dokoki da shari'a wadda suke amfani da ita a daidai wannan lokaci ɗin. Da haka Allah ya sanar da shi. Ya sunan shi? Allah Maɗaukakin Sarki bai sanar da mu ba, Manzo sallallahu alaihi wasallama bai hakaito mana sunan ba, don haka sai mu bar shi a matsayin cewa littafi. Malam ya ce wa qad kana sinnuhu idh dhaka saghiran falihadha nawwaha bi dhikrihi. A lokacin da aka yi masa wannan umarni, a kuma lokacin da aka sanar da shi wannan littafi, shekarunsa ƙananu ne. Shi ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci wannan ɗin domin ya zamanto wani abu ne na falala ga Annabi Yahya alaihi salatu wassalam. Ma'ana, an faɗa mana cewa wa huwa saghir an bashi littafi. In ba don haka ba, da sai san da ya girma, sai san da ya kai shekarun da za a aiko annabta wadda aka saba gani a gurin annabawa yau da gobe, to da bai zamo lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace shi haka ɗin ba. Amma an ambata ne don mu gane wata falala ce ga Yahya alaihi salatu wassalam, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ilimin littafin da suke shari'a da shi a wannan lokacin, tun a wannan ƙananan shekaru ɗin. To maganar wa atainahu al-hukma sabiyya, malamai sun tattauna da me ake nufin da al-hukm. Ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Menene al-hukm din? Wasu malaman suka ce ai al-muradu bihi annubuwa, abin da ake nufi da al-hukm shine annubuwa, kamar yadda Imam Suyuti rahmatullahi alaihi ya tattauna kaɗan a cikin Al-Iklil, inda yake cewa wannan ayar da kuma wannan tafsirin a wannan yanayin yana nuna ba da amsa ne ga waɗanda suke cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya aiko annabta ga annabawansa sai sun shekara 40. To kuma a nan gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ga Yahya alaihi salatu wassalam khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi hukunci. To kuma lokacin da ya zamanto an ba da hukunci, sai suka ce al-muradu bil hukm an-nubuwa. Don haka dai a nan za mu iya fahimtar wannan wajahin zai iya zamantowa mai ƙarfi ƙwarai ta fuskar cewa Yahya alaihi salatu wassalam Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi annabta tun yana ƙananan shekaru. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci haka ɗin domin ya zamanto wata maziyya, wata falala da yake da ita. Shi yasa har akan walam naj'al lahu min qablu samiyya, wasu sun kawo wannan a matsayin hujja cewa ba mu samar da wani irinsa ba gabanin shi, ta fuskar an aiko shi annabi alhalin yana ƙananan shekaru. Don haka dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cewa ga umarnin da ya yi wa Yahya alaihi salatu wassalam na cewa ya riƙi wannan littafi bi quwwatin, da ƙarfi da kulawa da mai da hankali a kansa, wa atainahu al-hukma sabiyya, sannan ya zamanto cewa mun bashi hukunci alhalin yana shekaru ƙananu. Alhafiz Ibn Kathir ya ce alfahma wal ilma wal jidda wal azma wal iqbal ala al khair wal ikbab alayhi wal ijtihad fihi wa huwa saghirun hadathun. Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ilimi, ya bashi fahimta, ya bashi dagewa, ya bashi azima, ma'ana mutum ne wanda yake mai ƙwarin zuciya, mai tsayawa akan al'amuran da ya sa a gaba na alkhairi, wanda yake ba da kulawarsa dukkanin kulawa, wanda yake dagiya dukkanin dagiya akan abin da ya sa a gaba na alkhairi, alhalin kuma yana ƙananan shekaru. Da haka wannan wata falala ce gare sa. Qala Abdullahi ibn Mubarak, malaika mana magana Abdullahi ibn Mubarak yake cewa qala Ma'marun, Ma'mar ya ce qala Subyanu Yahya ibn Zakariya, wai wata rana yara matasa ƙananu masu ƙananun shekaru irin nasa suka ce da shi izhab bina nal'ab, ka zo ka tafi tare da mu domin mu yi me, domin mu yi wasa. Irin gayyatar da yara sukan iya ma sa'anninsu domin a zo a yi wasa a ɗebe wa juna kewa. Qala malil la'ibi khuliqtu, ni kan ba don wasa aka halicce ni ba. Falihaza anzala Allah wa atainahu al-hukma sabiya. Malaka wannan asar ba tare da ya jingina shi daga wani Maɓuɓɓuga ba. Amma dai a hannu shai Allah ya riga da ya nuna mana cewa ɗin ya ba shi hukunci, ya ba shi jagoranci, ya sanar da shi littafi tun yana ƙarami. A hankalce hakan ba zai haɗu da wargi ba, hakan ba zai haɗu da wasa ba, hakan ba zai haɗu da wasu abubuwa waɗanda yake za su iya shagaltar da shi daga wannan aiki da Allah Maɗaukakin sarki ya kallafa masa, ya shirya shi domin ya yi shi ba. Hakan ba zai dace da maƙami da muru'a ta annabta ba, sifa da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabawa a kansu. Don haka ko wannan asar ya inganta ko bai inganta ba, za mu fahimci cewa Yahya alaihi salatu wassalam ya kasance yaro ko mai ƙananan shekaru, amma a yanayi na dattako tun yana ƙaraminsa shekarunsa, domin nauyin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa. Kuma ina ganin wannan ba zai zamo abu mai nisan fahimta ba, ko a yanzu gama garin mutane da muke rayuwa, za ka iya ganin yara ƙananu waɗanda suke tasowa a shekaru guda, amma sai ka ga wani Allah ya bashi manyance, Allah ya bashi nutsuwa, Allah ya sa mishi aka ga tsalle-tsalle na yara da menene bai fiye yi ba saboda irin nutsuwar da yake da ita. To irin haka yana samuwa a gama garin mutane, ina ga waɗanda suke keɓantattu zaɓaɓɓu na Allah Maɗaukakin sarki, wanda su ne annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Wa hananan min ladunna, malam ya ce an Ibn Abbasin wa rahmatan min indina. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ce yake nufi da cewa wa hananan min ladunna, bayan cewa wa atainahu al-hukma sabiya, mun bashi hukunci alhalin yana yaro ƙarami, sannan kuma wa hananan atafi ne akan wannan, ai cewa Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da jin ƙai daga gare sa, domin duk wata rahama tana biyo bayan rahamar Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah Maɗaukakin sarki shine Ar-Rahmanur Rahim, daga gare sa ne maɓuɓɓuga ta rahama da jin ƙai da tausayi da ƙauna. Don haka duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya azawa tausayi da jin ƙai da ƙauna, kaga kana da wannan ɗabi'ar, Allah ne ya azurta ka da ita, domin sifa ce tasa, kuma aiki ne wanda yake shiga cikin ayyukansa ta mu'amalarsa da abin da yake ya halitta. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hananan min ladunna, malam ya ce ai wa rahmatan min indina, kamar yadda haka ito haka daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Sai malam ya ƙara kawo magana wadda take daga Ikrima da Qatada da Dhahhak cewa la yaqdiru alaiha ghayruna, cewa wannan jin kai da tausasawa da muka azurta shi da shi babu wani wanda yake zai iya yin wannan koma bayan mu. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da wannan ɗabi'a ta tausayi da jin kai daga gare sa, domin ba wanda zai iya sanya shi da wannan ɗabi'a din sewa sai Allah Maɗaukakin sarki. A malam kuma ka maganar Mujahid cewa wa hananan min ladunna wa ta'attufan min rabbihi alaihi, abinda ake nufi shine tausasawa da ubangijinsa yayi masa game da shi. Ya kuma kawo maganar mahabbatan alaihi da ƙauna, ya kuma kawo ta'ziman min ladunna, ai abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da min ladunna cewa ta'ziman min ladunna, Allah ya bashi wannan halaye da wannan ɗabi'u ɗin ne domin akwai alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufatar ki da shi lokacin da ya zamanto kin yi amfani da wannan damar da Allah Maɗaukakin sarki ya baki. Haka Allah ya azurta shi da wannan ɗabi'a ta tausayi da jin ƙai, girmamawa a gare shi, ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kuma azurta shi da wannan domin sifa ce daga Allah Maɗaukakin sarki, kuma shi yake sadar da wani kaso na wannan ɗabi'a ɗin ko wannan hali ko wannan yanayi ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Don haka malam ya ƙarƙare maganar da cewa wa atainahu al-hukma sabiya wa atainahu al-hukma wa hananan wa zakatan min ladunna, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da hukunci tun yana shekaru ƙanana, sannan kuma ya azurta shi da jin ƙai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da zakatan, wanda shi ne tsantseni, tsaftatuwar halaye, halayensa sun zamanto nagartattu waɗanda suke ba hali abin ƙi ba, ba hali na nunata wanda za su haifar da ma'abucinsu samar da mummunan lissafi a cikin littafinsa. Shi yasa malam ya kawo maganganun malamai akan me ake nufi da az-zakatu, at-taharatu min ad-danas wal athami wad dhunub, tsarkaka daga abin da yake na dauɗa, na datti, daga laifuka da zunubai. Az-zakatu, malam kuma kawo maganar Qatada da cewa al-amalu salih, nagartaccen aiki shine ake nufi da az-zakat. Malam ya kawo magana ad-Dhahhak ibn Jurayj, al-amalu salih az-zaki, tsabtataccen aiki wanda yake nagartacce domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, shi Allah yake nufi da Zakatan min ladunna, kamar yadda ya kuma ka magana da cewa baraka, Allah Maɗaukakin sarki yana nufin cewa ya sanya albarka a cikinsa. Don haka dai Allah yana nufin ya azurta Yahya alaihi salatu wassalam da wasu halaye, wasu ɗabi'u waɗanda suke nagartattu wanda falala ne daga gare shi. Ya ba shi littafi domin ya sanar da shi wannan littafi ɗin. Wa ataina Yahya khudhul kitaba bi quwwa, an sanar da shi kuma aka mai umarni da ya riko da wannan littafi ɗin. Wa atainahu al-hukma sabiyya, sannan kuma aka azurta shi da hukunci wanda malamai suka tafi akan annabta tun yana shekaru ƙananu. Wa hananan min ladunna, sannan Allah madaukakin sarki ya hore masa tausayi daga gare sa. Wa zakatan, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya hore masa ko dai tsarkin zuciya ko kuma tsarkin ayyuka da tsabtatuwarsu. Wa kana taqiya, sannan kuma ya kasance mai kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki ne, mai bin hukuncin Allah madaukakin sarki ne sau da ƙafa, baya saba wa Allah. Abinda aka ce yayi yayi, abinda Allah madaukakin sarki ya hane shi da kar ya aikata bai aikata ba, saboda mai neman yardar Allah madaukakin sarki ne, mai bin umarnin Allah ne. Iyakar abin da ake ce ma wa shaida ta ƙwarai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa Yahya cikin abin da yake shi ne ya azurta shi da shi na nagarta da kyautatuwar halaye. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa barran bi walidayhi. Malam ya ce lamma zakara ta'ala ta'atahu li rabbih, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci da'ar Yahya alaihi salatu wassalam ga mahaliccinsa, ubangijinsa, wa annahu khalaqahu za rahmatin wa zakatin wa tuqan, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi wanda yake mai rahama ne, ya halicce shi mai jin ƙai ne, ya halicce shi mai kyakkyawar ɗabi'a, mai tsarkin zuciya, mai kiyaye dokokin Allah. Atafa bi dhikri ta'atihi liwalidayhi wa birrihi bihima. Sai Allah ya goya bayan maganar da da'ar Yahya alaihi salatu wassalam ga iyayensa da kuma yanda yake musu biyayya, wa mujanabatihi uquqahuma, da kuma yanda yake mai nesantuwa ne da saba musu ko da muzanta musu, qaulan wa fi'lan, a cikin magana da kuma aiki, wa amran wa nahyan, ta fuskar umarni da kuma fuskar hani. Ma'ana in sun ce mai yayi yana yi, in sun ce ya bari yana hannuwa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana ana ƙara bi haka ito mana cikar ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yi mawa Zakariya alaihi salatu wassalam. Allah bai bashi ɗa wanda yake zai saba mai, zai sa mai damuwa ba. Allah ya bashi ɗa wanda yake mai biyayya ne a gare shi cikin abin da yake neman yardar Allah ne. Walam yakun jabbaran asiya, kamar yadda da ɗai bai kasance mai girman kai ba, bai kuma kasance mai sabo ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana duk waɗannan abubuwa na biyayya ga iyaye, na kaza na kaza, duk ya yi su ne alhalin iyayen nan nasa suna masu bin Allah Maɗaukakin sarki, suna masu bin hukuncin Allah Maɗaukakin sarki da umarninsa. Shi kuma ya bi su a wannan abun, bai kasance mai saɓawa ba ne ba a gare su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya, kuma aminci ya tabbata gare shi ranar da aka haife shi da kuma ranar da zai mutu da kuma ranar da zai tashi a matsayin rayayye, ma'ana bayan me? Bayan mutuwarsa. Malam ya ce ai lahul amanu, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana ne wannan maganar da cewa ana labarta mana Yahya alaihi salatu wassalam yana da aminci fi hadhihi thalathati ahwal, a waɗannan yanayi ko a waɗannan lokuta guda uku. Wa qala Sufyan ibn Uyayna rahmatullahi alaihi, Sufyan ibn Uyayna yake cewa awhashu ma yakunu al-mar'u fi thalathati mawatin, lokaci da ɗan adam zai shiga hali na tsoro da firgici da damuwa da jin kansa a wani yanayi wanda za a iya cewa bambara kwai, mafi munin yanayi shine wannan lokuta guda uku ɗin. Yawma yuladu, ranar da za a haife sa, fayara nafsahu kharijan mimma kana fihi, zai ga kansa a wani yanayi wanda yake ya saba ma wanda ya kasance a cikinsa. Ɗakan a haife sa yana cikin cikin mahaifiyarsa, wannan yanayi ya sani, domin a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ne ya halicce sa, da wannan yanayi ya saba, da wannan bigire ya saba. Lokacin da ya zamanto an haife shi ya fito duniya, ya zo baƙon yanayi ko bai zo baƙon yanayi ba? Ya zo baƙon yanayi. Shi yasa malam ya ce fa yara nafsahu kharijan mimma kana fihi, ya fito daga yanayin da ya saba ko ya kasance a kansa. Wa yawma yamutu, da kuma lokacin da ranar da ya mutu, fa yara qauman lam yakun ayanahum, zai ga wasu Halittu, zai ga wasu wani yanayi wanda yake bai saba da shi ba, zai ga mala'iku masu ɗaukar rai. In an ɗauke shi an kai shi makabarta an binne sa, zai ga mala'iku masu tambaya. Ya taɓa ganin su? Bai taɓa ganin su ba. Da haka yana cikin me? Tsoro da firgici. Wa yawma yub'athu, da kuma ranar da za a tayar da shi. Na'am, ka zauna a kabari tsawon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta cewa za ka zauna na lokaci, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya tashi bayinsa. Lokacin da ka tashi ka ganka fi mahsharin azimin, a wannan taro wanda yake mai girman gaske, a wannan yanayi na tsoro da firgici, sai ka ƙara shiga cikin wani ruɗani ɗin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da Yahya a waɗannan yanayi guda uku da ɗan adam yake shiga cikin halin tsoro da firgici da yanayin da ban saba gani ba a cikinsu. Qala fa akrama Allahu fihi Yahya bin Zakariya fa khassahu bis salami alaihi. Sufyan ibn Uyayna sai ce sai Allah madaukakin sarki yayi mawa Yahya alaihi salatu wassalam ɗan gidan Zakariya karamci da saman mishi da aminci a cikin waɗannan ranaku. Faqala wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Ma la yaka wannan asar wanda yake ya ciro shi ne daga tafsirin Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi. Allah madaukakin sarki ya hakaita mana ya samar wa da Yahya aminci. Malamai masu tafsiri suka ce to me ake nufi da a nan wa salamun alaihi? Allah yana ba mu labari ne cewa ya saman mishi aminci, ko kuma sallama ce bi ma'anar gaisuwa Allah Maɗaukakin sarki yake yi mawa Yahya alaihi salatu wassalam? To malamai masu tafsiri sun kasu kaso biyu. Wasu suka ce labari ne Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi aminci. Cikin wanda suka tafi akan wannan fassara akwai Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Kathir, kamar yadda muka ji cewa shi ma ya hakaito mana. Sa'ilin da kuma akwai malaman da suke ganin a'a, gaisuwa ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa da gaisuwa ran da aka haife sa, ya aiko masa da ita ran da zai mutu, kuma zai aiko masa da gaisuwa ranar da za a tashe shi, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake aiko da keɓantacciyar gaisuwa ga keɓantattun bayinsa, kamar yadda aiko wa Nana Khadija alaiha salatu wassalam da mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah Maɗaukakin sarki yuqri'aha salam, Allah yana gaishe ta. Da haka irin wannan gaisuwa ce. To amma a takaicen takaicewa idan muka haɗe za mu ga saɓani ne ba na cin karo da juna ba. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mai da gaisuwa ne, to ai dama gaisuwar saƙonta shine an amintar da kai, ana nema maka aminci. To a gurin ake neman amincin? A gurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi kuma shi ne ya aiko maka da gaisuwar, don haka ana sanar da kai ka samu aminci ne. Da haka ashe babu cin karo. In ma Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin cewa ya amintar da Yahya a waɗannan bigirai guda uku, ko kuma cewa ya aiko mai da sallama wadda saƙonta shine aminci, kuma Allah Maɗaukakin sarki huwa salam, shine mai aminci, shine mai ba da aminci, kai shine ma amincin gabaki ɗaya. Da haka sai ya zamanto wannan sallama da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa cewa labari ne, tabbaci ne na cewa zai samu aminci, kamar yadda al'allama ash-Shinqiti
Da ya kasance istijabatan li du'a'i man du'a'i walidihi Zakariya alaihi salatu wassalam. Ya ku waɗanda kuke neman bukatu a gurin Allah Maɗaukakin sarki, duk yanda dalilai suka kewaye ku da za ku ga wannan abin kai da kamar wuya, kar ku fasa roƙon Allah Maɗaukakin sarki daga falalarsa da ni'imarsa zai azurta wanda ya ga dama, kuma yana ƙarawa akan abin da aka roƙa cikin karamcinsa da rahamarsa da jin ƙansa ga bayinsa, kamar yadda yake ya ƙara ga Zakariya alaihi salatu wassalam. Wannan shine ƙarshen kissa Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam da abin da ta kunsa na arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa naɗa. Gobe in Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya, za mu shiga kissa ta biyu a cikin wannan sura mai albarka, Surat Maryam alaihi salatu wassalam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.